Da wanda ma ba musulmi ba da wanda ba da addini. ‘Yan uwana 'yan Najeriya gabaki ɗaya, ina gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Sunana Ibrahim Mai Binni, Sarkin Gwanjon Jibiya. To, Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu. An ce ƙarshen tuka-tuka tuk. Yau 'yan siyasa muna da 'yan neman takarar shugaban ƙasa guda shida. Da waɗanda suke cancanta da waɗanda ba su cancanta ba, mu dai zaɓi na Allah muke so. Allah kuma ya zaɓa mu abin da ya zama alkhairi. Kuma idan mutum ya shuka alheri zai ga alheri, in kuma ka shuka akasin haka, to duk abin da ka shuka za a gan shi. Mu dai talakawa, wanda ya gyara mu mun sani, wanda kuma bai gyara mu ba, to mu mun sani. Yanzu wa Najeriya, mu 'yan Najeriya kanmu ya waye akan harkar siyasa. Yanzu an daina yi mamu ana hoke mamu da guzuma ana halban karsana. Yanzu halin mutum shine jarin shi, abin da ka shuka shi za ka gani.
Ranka daɗe, gashi an ba da dama a ci gaba da yaƙin neman zaɓe ga 'yan takarkarin da suka fito a kowane jam'iyya a faɗin tarayyar Najeriya. Haka zalika, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta saka dokar kada kowa ya yi amfani da sama da naira miliyan 50 a yayin yaƙin neman zaɓensa. Me za ka ce game da wannan sharaɗi da hukumar INEC ta ƙasa ta saka?
To, alhamdulillahi, hukumar aina Allah ya saka mata da alheri, Allah shi taimake ta, Allah taya ta jagoranci, Allah ba ta ikon nauyin da muka ɗora mata mu 'yan Najeriya. Mu yanzu an daina huke mamu da guzuma a halban mamu karsana. Mutum duk inda yake, in dai ɗan Najeriya ne, in daga kudancin Najeriya ya hito, in daga arewacin Najeriya ka hito, ko kana arewacin Najeriya ko lamba tireta kake, ko Yawuri kake, za mu iya zaɓe ka a matsayinka na ɗan Najeriya. Idan kudu kake, ko Idi Yaraba kake, ko cikin ƙauyen Inyamurai kake, ko cikin ƙauyen Yaraba kake, duk inda muka ga ya cancanta mutum, in dai ɗan Najeriya ne, kowane irin addini kake, mu dai aiki muke da ɗan Najeriya mai amana, mai mutunci, wanda ya san zai tsare mu mutuncin ƙasarmu, ya riƙe mu ƙasarmu da daraja, ya san muhimmancin mu talaka da muka zaɓe shi. Ko ina mutum yake muna iya zaɓe shi mu jefa mai ƙuri'a.
Ranka daɗe, a shekarun baya an jiyo ku kuna ta cewa a yi wata jam'iyya da kuka mara wa baya cewa a yi ta sak tun daga sama har ƙasa. Amma a daidai wannan lokaci gashi kana wani furuci na cewa kamar kana nufin a yi angulu da kan zabo a yayin zaɓen 2023 mai zuwa. Shin ranka daɗe sarki, me ya janyo ka har wato ya janyo hankalinka har ka furta wannan lafazi?
To, alhamdulillah, lokacin mai girma shugaban ƙasar Najeriya da mai girma gwamnan mu, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari. To, yanzu dai saura kwana 241 su gama aiki wannan nauyi da Allah ya ɗora masu. Mu mun yi APC tun daga sama har ƙasa, mun yi ta sak, ba mu wake da shinkafa ba. Amma ni yanzu kowace jam'iyya kake, in dai za ka yi mana adalci, to gaskiya ina iya zuwa in zaɓe ka. Ba APC ba ko PDP ko APGA, duk mutum da na ga ya hito cikin jam'iyya wadda take alamar na yarda da shi mutum ne mai tsoron Allah, ina iya jefa mai ƙuri'ata, kuma ina iya cewa iyalaina da 'yan uwana da dukkan abokan arziki ina iya mashi in ce lalle lalle ku je ku zaɓi wannan bawan Allah, domin ina ga zai hiddawa mu sihe daga wuta. Ni ba ruwana da jam'iyya, wanda na ga ya cancanta, in PDP kake, in APGA kake, in APC kake, wannan wake da shinkafa da aka wake mamu da guzuma aka ce mu yi Buhari sat, to mun yi Buhari sat, kuma mun ga abin da aka yi mamu. Sai dai mu fatan Ubangiji Allah sa a yi da mulkin nan lafiya.
Ranka ya daɗe, ko kana nufin ita waccan jam'iyyar da kuka yi kamar wato kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kenan?
To, alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabuli kuma bata biya kuɗin sabuli ba. Ba babban matsala, abin da ka yi ƙarhi yanzu ya yi ƙarhinka. Yanzu ɗiyana guda 25, mata na uku. Sai a yini, sai dai a yini in je kasuwa da ƙyar nake yin 1,500. Shin na yi naira 1,500, mi na ci, mi na biya ma ɗiyana kuɗin makaranta? Kuma APC nan dama da farko an nuna mata kamar ta nuna wa mutane ita ba ta da kuɗi. Don lokacin mu har gudunmawa mun tura ma Janar Buhari a wajen tallafin neman zaɓe. Amma mu ba mu yi zaton haka ba.
Ranka ya daɗe, kana nufin kasuwanci ya durƙushe kasancewar zuwan wannan gwamnati da kuka tallafa wa ta kai ga gaci?
To, gaskiyar lamari magana kasuwanci domin Allah ya samu ja baya. Saboda ga lokacin muna sana'a ta kayan amfanin gona, muna sai da gero, dawa, masara, muna sai da alkama, kuma muna sarakan nan ta yadi haka, mu je mu so yadi. To yanzu mutum in kama so yadiddika da atamfa, wani sai wani shekara ɗaya, shekara 2 bai sabon ɗinki ba. In ka gan shi da ɗinki sai ko sallah ko kuma hidimar Kirsimati ko kuma dai da sauransu. Amma yanzu yaushe rabon ka ga mutum ya yi wani sabon sutura? Sai dai zo ko ɓangaren 'yan gwanjo ko ɓangaren irin kayan nan na gumama, ya ɗan zaɓi tsohin kaya ya ɗan sayi ya sa ma jikin shi. Saboda saɓanin yanzu kasuwancin sai a hankali. Abincin da za ka ci ma shine kake nema ka ci. Saboda ba ka da abin da za ka ci, in ka yi kari da sahe ba ka da abin da za ka samu ka ci da rana. In ka ci da rana ba ka da abin da za ka ci ka ci da daddare. Sai dai abin da Allah ya.
To ranka ya daɗe, yanzu dai ƙurun ƙus a iya cewa wannan mulki ya kawo ƙarshe. Da me za ka yi amfani wajen jan hankalin al'umma don sanin irin shugabannin da ya kamata a ce sun sake zaɓa a wannan ƙasa ta Najeriya?
To, da farko da Allah ina kira ga malamanmu na Najeriya. Da Allah abubuwan an yi kuskure daga kwanan baya da malamanmu na addinin Musulunci da Kiristocinmu. Sai mutum ya shiga cikin masallaci ya dinga ma ɗan siyasa kamfe, don girman Allah a bari. Sai ka ga fada-fada sun shiga coci suna yi ma 'yan siyasa kamfe, don Allah a bari. A tsaya ga siyasa, a bar 'yan siyasa da siyasa. Kai kuma malamin addini ka barka da koyawa addini. Kai kuma malamin Kirista ka tsaya ga koyawarka ta Kirista. Da Allah a daina shigowa da siyasa cikin addini. Ana hukewa da guzuma ana halbin karsana. Sai ku tilasta ma bayan Allah talakawa wanda ba su san hawa ba su san sabka ba, su ce ku ce a zaɓi wata siyasa, kuma a je a zaɓi wannan siyasar ɗin ta kima mutane wani abun da aka yi zato. Saboda wannan ai cikin APC ɗin akwai na kirki, akwai kuma akasin haka. Yanzu wani ɗan siyasa ko an ce ya dawo mazaɓar shi bai iya dawowa mazaɓar shi. Saboda in ya zo wani mazaɓar shi wallahi wani sai an jehe shi. Saboda bai yi komi ba, wani daidai da rumfar ƙofar gidan shi tsakanina ga Allah wani bai iya kawo. To dama an zaɓe shi ko ya shige jihar su jiha jiha, ko kuma ya tafi can federal, ya shige can Abuja ya ƙi dawowa gida. Sai in ka gan shi sai ana gab da jefa ƙuri'a sannan za a gan shi a dawo gida. Amma wani aka yi mutuwa bai zuwa, ɗaurin aure bai zuwa, buɗe islamiya wani bai zuwa. In ka gan shi sai dai gab da zaɓe. Shin ana rayuwa haka nan?
Ranka daɗe, me ake tunanin yana janyo irin wannan hali da za a iya cewa kamar irin halayyar da al'umma ba sa buƙata ga ɗan takarar da suka zaɓa?
To ga abubuwa ga sunan da yawa. Ka zaɓi mutum don ya kawo ma tsaro ko kuma don ya baka asibiti ya baka magani asibiti ko kuma don ya kula da yaranka zuwa makaranta. Yanzu akwai makarantun da za ka zuwa ka tadda yara ƙasa, malam, yara ƙasa suna zamna ba su da wani tabarma, sai ƙasa ma suke zamna. Kuma sai ka je asibiti ka tadda an kai maganin asibitin, malaman asibitin sun maganin sun saida shi. Sai yanzu na akwai kwanaki da ainihin matata ta samu matsala na kai ta asibiti. Hatta ma ce ma aka yi ma sirinji sai na sau. Sirinji wannan sai na je na sau shi. Sannan abin nan ɗin littahi na rubuta magani shi ma sai na sau shi. Abin ₦50 amma 200 yanzu suke saida shi asibiti. Wani lokacin da zai kai mara lahiya asibiti ɗin ba da ko kwandala jikin shi. To kuma ita wannan gwamnatin da muka zaɓe ta an ce za ta kula da mu, ta tsare mu, ta ba mu magani, ta kula da dukiyarmu da rayuwarmu, amma mu sai dai a hankali wannan al'amari.